حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 30 daidai a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda yau muna daren uku ko a watan Sha'ban, hijira tana da shekara 1444, daidai da 20 da nawa ne mawai, 23 ga watan biyu miladiya 2022 da 23. Za mu tashi babul masajid, babin da yake bayani game da hukunce-hukunce da suka shahi masallatayya. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, wadda ita ce Aisha, annaha qalat, Aisha take cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni bi bina'il masajid, cewa a gina masallatai, fidduri, a cikin unguwanni. Idan aka ce addur, ana kiran shi addur saboda gidaje da ake gigginawa har ya zamanto sun taru, wurin ya zama unguwa. Wa an tunazzafa, sannan Annabi ya yi umarnin a tsabtace masallatayya alaihi salatu wassalam. Wa tutayyab. Tutayyab yana ɗaukar ma'ana biyu a nan, ko dai ya zamanto daga at-tatyib ne, shine kyautata masallatayyan a gyara su, ko kuma ya zamanto kalmar daga at-tayyib ne, wanda shine turare, sai ya zamanto an tunazzafa, yayi umarnin a tsabtace su, wa tutayyaba, kuma a rinka sa turare ciki. An fahimci wannan? Malai ce rawahu Ahmadu, al-Imam Ahmad Abu Abdullah Ahmad. Me sunan baban Imam Ahmad? Me sunan baban Imam Ahmad? Eh, ban ji ba? Hanbal. Aba'attumun na'ja. Ha? Ahmad ibn Muhammad yake. An fahimta? Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Yawwa. Wa Abu Dawud, da Imam Abu Dawud. Me ya suna Abu Dawud? Me ya suna Imam Abu Dawud? Ha? Abu Dawud. Ba wanda ya san su Alkanawi, hadda kai, hadda kai. Ha? Sulaiman Ibnu al-Ash'ath as-Sijistani, ko gace as-Sijzi. Wa Tirmidhi, da Tirmidhi. Shi Tirmidhi kam yana ganin ya kamata a ce kowa ya san sunan ba, ko a karatun Shama'il da muka yi kusan kullum sai mun maimaita suna. Me ya sunan Tirmidhi? Muhammad ibn Isa ibn Saura ibn Musa ibn Dhahhak at-Tirmidhi al-Bughi as-Sulami kenan. Yace wa sahaha irsalahu. Tirmidhi ya rawaito shi, amma ya ce ingantacciyar magana wannan hadisi din mursal ne. Wato malamai suna da saɓani baina waslihi wa irsalihi, shin hadisin mausul ne ko mursal ne? Ya ga ce mursal shine ma rafa'ahu tabi'i ila nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da tabi'i ya jingina ba Annabi alaihi salatu wassalam. Abinda wannan hadisi ya kumsa yana nuna cewa duk inda musulmai suka taru suka haɗu, to ya dace akwai wurin ibada, a ce akwai wurin ibada na masallaci da suke haɗuwa su yi sallah.
Shi yasa kuke gani Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa Madina, abu na farko ko yana daga cikin ababe na farko-farko da ya himmatu da su shine kafa masallaci. Saboda asali masallaci ababe da yawa ya kumsa. Daga ciki akwai yin salloli guda biyar, salawatul khams, sallolin nan guda biyar. A ciki akwai haɗa musulmi a wuri guda. Wannan yana wancan gidan, wannan bako ne, wannan sabon zuwa ne, duka in aka ce hayya ala sala, duk za ku zo ku haɗu, ta nan za ku san juna, wannan wane ne, wannan wane ne, ba mamaki har ku samu alaƙa ta abuta, wani lokaci har auratayya ya shigo, alaƙar kasuwanci ta shigo. Sannan me yana daga cikin kaga asbab ta alifil qulub, wuri ne wanda yake haɗa kan musulmai, ƙabilu daban-daban za su taru, wannan bahaushe ne, wannan bazabarme ne, wannan bajajace ne, wannan balarabe ne, wannan buzu ne, wannan kaza ne, kowa zai haɗu. Yana daga cikin fa'idodin masallaci. Sannan bayan wannan wuri ne na ilmantarwa, za a karantar da Ƙur'ani, za a karantar da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, za a wayar da kai na al'ummar musulmai. Shi yasa kuma aka shar'anta huɗubar Juma'a, saboda mai idan musulmai sun taru ɗin nan ran Juma'a, to akwai saƙonni waɗanda suke dacewa isar musu, sai liban ya huɗu ba isar da wannan saƙo. Shi yasa jami'a ta farko a musulunci shine masallaci, wurin da ake zaunawa a tarbiyyantar da al'umma, a karantar da su, a ilmantar da su. Da haka duk inda kaga musulmai sun taru ba masallaci, to rubabbun musulmai ne a nan. Duk inda kaga musulmi ya koma sallah cikin gida a matsayin shi na namiji, to ya zama huhu lahu kenan. A ce namiji yana sallah a gida kamar mace, wannan yana kashe addini, yana kashe zumunta ta musulmai, yana ɓata alaƙar musulmai. Sannan wannan hadithin ya kumsa a ciki cewa masallaci ɗaki ne na Allah, ya kamata a kula da shi, a tsaftace shi, kar a rinka barin shi da dauɗa, sannan kuma a rinka sa mishi turare, don duk inda musulmai ke haɗuwa to ba a son su cutu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya hana in ka ci albasa kana warin baki ko tafarnuwa, ka zo masallaci da wannan warin bakin, saboda za ka cutar da musulmai. Sannan mala'iku suna halarta, su ma za ka cutar da su. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa qatala Allahu Yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburburran annabawansu a matsayin masallatayya. An fahimta? Lafazin qatala malamai suka yi mishi fassara ne guda biyu, ko dai bi ma'ana ahlaka, Allah ya halaka Yahudawa, qutilal insanu ma akfara, ko kuma a fassara shi bi ma'anar la'an, wanda shine la'anta da ainihin tsinuwa. Yake cewa ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, Yahudawa sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masajid, wuraren ibada. Shine ma'anar masajid, wuraren yin ibada, ta yadda in mutum yana so yi addu'a sai ya nuhi can, dan yana ganin a can an yi karɓan addu'a. Ko in mutum yana so ya yi sallah sai ya zo can, in yana so ya yanka sai ya zo can, in yana so ya yi bakance sai ya zo can. Sun mai da wurin ya zamanto wurin ibada. Alhali Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa kaburburra akan ziyarce su ne su tunatar da mutane lahira, in ka zo waɗanda suka rasu ɗin kai musu addu'a. Shi yasa ziyarar makabarta malamai sukan ce kashi uku take. Akwai a ziyarar shar'iyya, ziyara ta shari'a, ta ka ziyarci makabarta, ka yi sallama kamin ka shiga wadda ake ma makabarta, ka yi ma musulmai addu'a, sannan ka fa'idanta da wannan ziyarar, ka tunatar makanka da lahira, ka samu ladan ziyara. Wannan ziyara ce ta shari'a. Kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Sannan akwai az-ziyaratul bid'iyya, ziyartar makabarta ta bid'a. Shine Mutum ya zo wajen wani kabari ko makabarta don ya yi waɗansu ibadodin da yake ganin ba za su karɓu ba sai a wurin. Kamar ba zai zo ya roƙi mai kabarin ba ne, amma ganin yake in ya zo nan ya yi addu'a Allah zai karɓa. Ba zai zo ya yi ma mai kabarin yanka ba ne, amma ganin yake yin yanka a nan Allah yana biyan buƙata. To kaga Allah ya yi ma, amma a inda shari'a ba ta yadda ya je ba, to wannan sai zamanto me? Sai zamanto bid'a ce. Amma idan ya zamanto ibadar karan kanta yake yi ma mai kabarin, to wanda ita ce a ziyaratu shirkiyya kenan. Kamar ya hwaɗi ya yi ma mai kabari sujada, ko ya zamanto matsalolin shi da bukatun shi na duniya yakan zo ya roƙi wanda ke cikin kabari, wannan sai zamanto shirka ne. Ko ya zamanto yakan yi ma wanda ke cikin kabarin yanka, wannan sai zamanto babi ne na shirka. Ko ya mishi bakance, wannan babi ne na shirka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Yace wa zada Muslimun, al-Imam Muslim ya ka ƙari cewa qatala Allahu Yahuda, sai ce wan nasara, wato tare da nasara. To ashe duk inda kaga musulmai suna gina kaburburra ko kuma suna maida kaburburra wurin ibada, to sun koyi Yahuda da nasara ne. Musulunci bai san wannan ba. A gina kabari, a shafa fenti, wani lokaci ma har kaga an sa karo, wani lokaci waɗansu kayan kyale-kyale da kayan ado. Duk wannan al'ada ce ta Yahudu da Nasara, ba al'ada ba ce ta musulmi. Bala Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a gina kabari, alaihi salatu wassalam ya hana a ɗaga kabari sama da ɗani ɗaya. Duk wannan Annabi ya hana. Ali bin Abi Talib, Annabi ce mishi ya zagaya duk inda ya ga an ɗaga kabari to ya rosa kuma ya saita shi kada ya huce ɗani ɗaya. To kaga wannan me? Saboda saba mai Yahud da Nasara. To wannan bid'ar farko wanda suka shigo da ita a al'ummar musulmai su ne 'yan Shi'a, su suka fara rayar da kaburburra. Shi yasa subhanallah, abun mamaki, kaburburra a yau a wajen 'yan Shi'a suna daga cikin manya-manyan wuraren da suke hidimta ma, musamman a Karbala. Da wani ya ce karbun wa bala'un, da kunci da bala'i ke, ko waɗansu wurare wanda za a ga a ce wannan kabarin Husaini ne, baya da bambanci, ziyarar shi ba ta da bambanci da hajji ko umara, ko ma a ce in ka ziyarce shi so ɗaya daidai da hajji so 70 ko 40. An fahimci wannan? To za ga suna hidimta. Shi yasa na daga cikin yarjejeniyar da Iran ta nema ga gwamnatin 'yan Ikhwanu, Mursi lokacin yana shugaban ƙasar Misra, shine akwai waɗansu masallatayya da ke da manya-manyan kaburburra, a ba su waɗannan kaburburra ne. Wannan ya daga cikin alaƙa ta diplomasiya da aka so a ƙulla tsakanin Misra, gwamnatin 'yan Ikhwan, da kuma gwamnatin Rafidawa wadda ita ce Iran. To su kuma 'yan Shi'a da suka shigo da wannan biɗa, sai sufaye suka ɗauka. Alfukara uwar masakinu ba su kasan kullum sai an gama cin kasuwar da ake ci sannan suke zuwa, abinda aka ci aka raga shi suke ɗauka. To su sai suka shigo. To shi ne kaga wannan abin ya yaɗa ya kai har ƙasashen mu. In malami ya mutu sai ga an binne shi a masallaci, kuma a kawo wani katon sanduki ko wani asusuwa a shi. Kamar yadda na saba gai, kai ka san da duk kabarin da kaga an zuba miliyan 40 ko 150 dan a gina shi, kai ka san akwai abin da ake nema a nan. Amma idan ba ka ce miliyan 40 ko miliyan 100 an gina kabari da shi, wato shago ne wanda ake son a jawo kuɗi a ciki. Bayan haka sai a kawo katon sanduki a shi. Wannan ya yaɗu sosai a ƙasashe da yawa. A nan ƙasar akwai, ba ni ba wai jiyau ba ne, garau ne, na taɓa gaya muku. Akwai shehin da na zo kabarin shi aka ajiye wani katon sanduki, kuma cikin ɗaki yake ajiye, kuma a kusan kabarin har ma akwai mai gadin kabarin, kuma nan yake kwana. Wato shine khadimu shekhi hayyan wa mayyitan. Lokacin shehin na dare shine hadimin shi, lokacin ya mutu wai nema albarka shi. To albarka ta huce ka zauna lokacin yana da rai ka nemi ilimin shi. Ya mutu a barka da gadin kabari, wata rana aljani ya mare ka, a hito a ce ka hauka ce, waliyantakar da ka samu kenan. Kun sa a ƙasashen mu ne akwai waliyai mahaukata, sai ga mutum ya haukace sai a ce tsabagen walici ne sai ya haukace. Yana tuna muna yan yara ko wanda In ya biyo yana yawan karatu, sai aka ce waliyi ne, wai karamar da Allah ya mishi ne ya ba shi hauka. Shi tashi karamar kenan, majnunun. Biɗa mugu abu ce. To shi yasa malamai suka ce idan aka yi masallaci aka zo aka shigar da kabari a ciki, baya halatta a yi sallah a ciki. In masallacin ya riga kabarin, sai a cire kabarin a kai shi makabarta. In kuma an riga an yi kabari, kabarin ya riga, daga baya aka gina masallaci a kai, to dole a rusa masallacin, dole a rusa masallaci din. Malai ce walahuma min hadisi Aisha, Bukhari da Muslim sun rawaito a hadisin Aisha cewa kanu, su Yahudawa da Nasara sun kasance, idan mata fihim ar-rajulu salih, idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu, banau ala qabrihi masjidan, za su gina kabari, za su gina masallaci kan kabarin shi. Wa fihi, a cikin wannan hadisi annabi ya ce ula'ika, su waɗannan Yahudawan, ko ula'ika, masu yin wannan aikin, shirarul khalqi, su ne a shararan halittu. Ruwan daga su ke gina kabari ya kowa masallaci, to a shararan halittu ne. A waɗansu riwayoyin ma annabi ya nuna cewa ba za a yi tashin kiyama ba sai akan waɗansu jama'a, daga cikinsu ya ambaci waɗanda suke gina kaburburra su maida su masallatayya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga sahabi annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama khailan, annabi ya aiki dawakai alaihi salatu wassalam. Dawakan da zatin su ake nuhi ko waɗanda ke saman su? Ha, ai ba aikar doki ko ka ce kai doki zo je ka yi kaza, ba a yin wannan aiko. Wato abin da ake nuhi da alkhailu nan, wato ashabul khuyul, mayaƙan da suke hawan doki, tawagarsu, annabi alaihi salatu wasalam ya aike su. Faja'at bi rajulin, sai suka zo da wani mutum. Wannan mutumin da suka zo da shi, wannan Sumama kenan, wanda kisar shi ta gabata gare mu in ban manta ba a babul ghusl ne ko. Da aka zo da shi, farabatuhu bi sariyatin min sawaril masjid, su suka daure shi ga wani gimshiki daga cikin gimshikan masallatayya. Wato ya kama hanya ne zai shi umara, annabi ya ce a je a nemo shi alayhi salatu wassalam. Aka je aka kamo shi. To babban mutum ne a garinsu, kamar matsayin sarki ko oga yake. To sai annabi ya ce a kawo shi. Da aka kawo shi, aka ɗaure shi ga wani gimshiki daga cikin gimshikin masallatayya. Alhadith, har zuwa ƙarshen hadisin, muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi kan wannan hadisi ne. Me yasa malaika wannan hadisin? Dan ya nuna hukunce hukunce ne kamar haka. Na ɗaya, ya halatta a cikin masallaci a samu gimshiki. An fahimta? Musamman idan wajen ginin aka buƙatu zuwa gare shi. To sai dai malamai sukan ce kullama kanati sawari aqalla kana afdal. Duk lokacin da gimshiƙai suka yi karamci a masallaci, to wannan yayi falala. Wato ba a so a yawaita su, saboda me? Yawaita su yana da wata illa, za su rinka yanke sahu. Kun san a sunnar annabi alaihi salatu wassalam an hana sallah tsakanin gimshiƙai. Shi yasa ga waɗannan sahuhu daga baya aka saita su. An fahimta? Saboda sukan yanke sahu. To idan babi na lalura, kamar masallaci ya cika ta yadda ba makawa sai kai sallah tsakanin gimshiƙai, to a irin wannan halin baya da matsala. A irin wannan halin, saboda buƙata ce ta kai, to wannan babu iskali. Sannan abu na biyu da malai yake so ya yi bayani, halaccin shigar da wanda ba musulmi ba cikin masallaci idan akwai wata buƙata. An fahimci wannan? Amma kaga harami Allah ya haramta kahirai su shiga yi. Innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-haram, zuwa ƙarshen ayoyin. Da haka a harami haramun ne kahiri ya shiga. To amma kamar yanzu nan ai ba harami ba ne. To idan buƙata ta sa a shigo da kahiri a masallaci ba matsala ba ne. Kamar misali, yana ta kawai sai ya ji ana wa'azi, ya ce to wannan kuma menene, jama'a sun taru wannan wa'azi duk an kewaye shi. Sai ya ce a bar shi ya shigo, sai mu ce bismillah, a ba shi kujera ma ya zauna. Saboda me? Ta yiwu in ya ji wannan saƙon ya iya musulunta. Shi yasa yana daga cikin hikimomin da yasa annabi yasa aka ɗaure wannan a masallaci, saboda ana darussa, ana karatuttuka, yana ɗaure a cikin masallacin kuma yana ji.
An fahimci wannan? Ko wata maslaha, kamar misali da zai zo ya ce, da za a zo a ce ana son a yi wani gini, amma injiniyan da zai yi ginin ba musulmi ba ne. An fahimta? Kahiri ne. To a nan sai mu ce in akwai musulmi to a nemo musulmi, amma ba a samu musulmi da zai iya yin aikin ba, ko musulmin idan an ba shi aikin bai kware ba, sai a ce to a nemo kahiri, sai a ce ya zo ya shiga masallaci ya yi mana, za mu fa'idantu da aikin shi mu tsayar da addininmu. An fahimci wannan? Kenan abin da dai ake kallo duk lokacin da kahiri ya fi shiga masallaci shine mai maslaha. Maslaha kamar yanzu misali da zai zamanto kamar irin masallatai da zaka isko ana aje ruwan sha, sai wani kahiri ya biyo ya ce da Allah kishirwa yake shi a bashi ya sha, za a bar shi shiga ko ba za a bar shi ba? Ko cewa za a yi tsaya daga waje a miƙo maka sha? Ha? Ya danganci maslahar da muka hango a wannan lokacin. Ta yiwu ana cikin darasi sai a ce shigo ka sha. An fahimta? Tana yiwuwa yana shigowa cikin shan nan zai fara jin wani bayani sai ce bari ya tsaya ya saurara. An fahimci wannan? Da haka dai ya danganci da abin da yasa za a ba shi damar ya shiga masallacin. Malai ce alhadith har zuwa ƙarshen hadisin, saboda hadisin na da tsawo. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan shi. Kuma a lokaci ɗaya wannan hadisin yana nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana da kyakkyawar mu'amala. Wa anhu anna Umara radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa Umar radiyallahu anhu marra bi Hassana, ya zo ya wuce a masallaci sai ya ga Hassan yunshidu fil masjidi, yana rairaya waƙe ba waƙa ba a cikin masallaci. Kun sa akwai bambanci tsakanin waƙe da waƙa in dai kana jin Hausa. Kamar yadda a Larabci akwai bambanci tsakanin alghina da me da ash'ir ko almusiqa. In ka ji an ce almusiqa to harkar kiɗe-kiɗe ce, an fahimta? Ko alghina'u harkar me waƙa kenan. Amma ashi'ru shine rairaya waƙe, ka tsara baituttuka, maganganu wanda suke masu tsari da kafiya da menene, ka rairaya ko ka karanta a saurara. Wannan in kai a masallaci ba laifi ba ne. Shi yasa wani lokaci zaka ji cikin huɗu ba ai limammai sukan karanto baituka da shi'iri. To duk da yake ilimin waƙen ma za ga mutane yanzu ba kowa iya ba, ko kusan ilimi ne ma wanda ya mutu. Amma a da kusan duk kawai in ka zo sai ka isko ko mata ko maza akwai da suka yi waƙe. Yana daga cikin hanyoyi da aka yi zaman aiki da su na isar da saƙo da ba da labari, aiki da salon waƙe. A da in kai abun kunya a gidanka, to in wata ta waƙe ka sai dai jikokinka in sun zo duniya a ba su labarin kakansu nan ya yi zama. An fahimta? Kamar za su yi waƙa, za su yi wannan waƙen a rairaya sai ya zamanto kowa ya ɗauka cikin gari. To wani lokaci dole ka har haɗa ina ka ina ka bar gari. Kamar misali da mutane suna da kunya sosan gaske, idan mutum 'yar shi ta aihi yaron banza, ko wani ya dira gidan wani aka kama shi matsayin kwarto, to sanadiyar ya bar gari kenan, sai a yi mai waƙe. To akwai irin wurare dandali da ake cewa inda 'yan mata ke haɗuwa suna wasanni, wani lokaci ma da yake jahiliya ce a haɗu maza da mata, to ana ake isar da saƙonni a rere waƙe, ana ake martani. An fahimci wannan? Amma ga yanzu wannan ilimin ya ɓace. Ko ka samu mace ce za ta rairaya wa mijinta, ka zo kasuwa ko ka haito daga aiki ka wahala, shikenan sai ta shaƙe ma murya, sai ka ji ka saman giragizai. Ha? Wannan dai yana daga cikin baiwa da hikimomi ko? Kamar da Turanci shine suke ce ma poem ai. To har yanzu ai akwai wa'anda zaka samu sun iya haka. Da Larabci zaka samu shu'ara'u har a yanzu. Haka masu waƙe na Hausa har yanzu akwai su. Da Buzanci ma zaka samu akwai masu yi. Da Larabci akan ce min ladan wannan yana daga cikin ƙwararru a wannan raire waƙe da siga na Larabcin Hassaniya ko mu ce Galgaliya. An fahimta? To masu yin waƙen nan suna da wata ɗabi'a.
Akwai sukar da in suka yi ma ita, wallahi ƙara a halbe ka da bindiga, musamman idan aka samu wanda ya iya magana. To Hassan yana cikinsu, Hassan yana cikinsu. Sai Umar ya biyo gare shi yana rere wani waƙe. Falahaza ilaihi, sai ya kalle shi ko ya ɗan harare shi da gehen ijiyar shi. Al-lihaz shi ne ka kalli mutum da gehen ijiyarka. An fahimci wannan? Faƙala, Hassan yana ganin Umar ya ɗan kalle shi da gehen ido, sai ya ce mishi qad kuntu anshudu fihi. To wannan waƙen dai na kasance ina rere abuna a cikin masallaci, wa fihi man huwa khairun minka, wanda ya hika yana nan bai hana ni ba. Wato in ma kallon da ake min ana so a hana ni ne, to a gaban annabi ma an yi. Me za ka ce kuma? Dole Umar ya shiru. To annabi alaihi salatu wassalam a zamanin shi yana daga cikin kafofi waɗanda ake takama da tinƙaho da su ƙwara waƙe. To idan kahirai suka yi zage-zage, suka ci mutunci, suka zagi musulunci ko suka aibata annabi alaihi salatu wassalam, to Hassan ibn Thabit shine ashharu shu'ara, mafi shahara daga cikin ƙwararrun da suka iya waƙe cikin sahabbai. To sai ya rinka maida martani. In su Khalid ibn al-Walid sun iya zare takobi, shi kuma ya iya rairaya waƙe ya maida martani na magana. Kuma annabi alaihi salatu wassalam ya jinjina mishi, ya yabe shi kan wannan abin da yake aikatawa. Shi yasa musulunci yana buƙatar al'ummar musulmai su ƙware cikin dukkan abubuwan da musulunci ke buƙata. Akwai wanda in dai ana son a zo a yi waƙe ne sai ya zo ya, akwai wanda takobi ake buƙata, akwai wanda ilimin tafsiri ne, akwai wanda ƙarfi ake nema, akwai wanda arziki ake nema. Kowa sai ya zamanto mai baiwa tararrabu cikin al'ummar musulmai. Yake cewa fihi khairun minka. To a cikin wannan sai malamai suka ce rairai waƙe a cikin masallaci yana da hali guda biyu. Idan abin da kake gayi daidai yake da irin abin da su Hassan ke gayi, to ba laifi ba ne. Su Hassan in suna rairai waƙe ba su yin batsa, ba su zage-zage, ba su cin mutunci, kuma ba su gayin abin da ke taɓa tauhidi ko ya shiga babin shirka ko babin guluwi, duk ba su yin wannan. Da haka in ka zo ka rere waƙe wanda ya shahi ko dai babi ne na addini, ko babi na rayuwa, ko babi na tarbiyya, ko ladubba da ɗabi'u, ko halayyan ƙwarai, ko yabon annabi alaihi salatu wassalam, wannan duk ba ya da laifi. To sai dai ko ba cikin masallaci ba ne, ballantana masallaci, rere waƙen da yake da batsa ko zage-zage ko cin mutuncin bayan Allah na gari, ko kuma guluwi, wuce gona da iri, ko kuma allantar da waɗansu da ba su matsayin Allah, ko da ku annabawa ne, to wannan sai zamanto babi ne na haram. Shi yasa a yau waɗanda ake kira masu yabon annabi alaihi salatu wassalam, da yawa daga cikinsu a nan suke faɗuwa. Shi ne za ka samu mutum yanzu idan ka saurari wannan da suke ce ma fadar bege, za ka ji allantar da annabi ne yake yi kawai. Matsayi da siffofi na annabi alaihi salatu wassalam akwai lokacin da su yake ɗauka ya baiwa annabi alaihi salatu wassalam, kamar irin su mai alburda, alburda dai da aka sani, ya zo ya ce wa inna min judika duniya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalam. Ya ce yana daga cikin kyautar annabi yana ba da duniya har da lahira, kuma yana daga cikin ilimin annabi, annabi ya san gaibu. To kaga wannan ya bashi me? Ya bashi siffar Allah. To ba yabon annabi ba aka ƙi, ba mai ƙin yabon annabi sai wanda kahiri ne. Amma allantar da annabi shine abin da shi annabi da kanshi yana faɗa da shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa ba ma wai shirka ba, huce gona da iri a babin yabon annabi, annabi ya hana wannan. Shi yasa yake cewa la taquruni kama atratin nasara almasih ibn maryam. Kada ku huce gona da iri wajen yabona, ku tsallaka iyaka har ku kai ni yadda nasara suka yi ma annabi Isa, suka ce mai dan Allah ne, waɗansu suka ce ma Allah ne. To wannan shi ne ake hanawa. Na biyu, masu cewa suna yabon annabi ne yanzu, abin da suke ɓata shi da shi na biyu shine kaɗe-kaɗe da rere. Kaɗe-kaɗe da rere. Kaga mutum yana buga piano, yana kaɗa gita, yana buga ganga, ya ce yabon annabi yake. Wannan ai ba ladabi. Kamar yadda na taɓa gaya muku, na ji wani daga cikinsu an tambaye shi me sirri in kana yabon annabi sai ka cire takalmi alaihi salatu wassalam. Ya ce baya iya kiran suna annabi yana da takalmi, amma kuma a bayan shi akwai mai piano yana kaɗawa. Kaga shi da shi ɗaya bullo mai.
Kaga da yawa cikinsu in suna maganganu kakan fahimci suna da shauƙi da son annabi ne alaihi salatu wassalam, amma me shauƙi da so wanda ba a ɗora shi kan mahanga ta shari'a ba. Kamar yadda muka saba gaya muku, son annabi alaihi salatu wassalam abu ne wanda me wajibi ne ka so annabi alaihi salatu wassalam. Imanin kama ba zai cika ba sai ka yi son annabi sama da komai alaihi salatu wassalam. To amma ba son annabi ba shine an kira sunan annabi sai ka faɗi ka wunce ne ka ce wai son annabi, ko a kira sunan annabi ka shahi goshi da wuska ko ka rungumi ƙirjin ka. A'a, in an kira annabi, annabi cewa ka ce sallallahu alaihi wasallam, kai mishi salati, to sai a ce me kana son annabi alaihi salatu wassalam. Ko ana cewa annabi sai ga mutum ya zauna. Ina aka samu wannan? Ko fa a cikin addini da ibada shedan yana ƙoƙarin shigo ma. Da haka ba son annabin ake ce ma kuskure ba ne, a wannan ba ma wannan babu ake tattauna. Son shi ai wajibi ne, amma kada ka yadda kuma shedan ya samu rabo wanda zai batar da kai ko ya sa ka kauce ma hanya a wannan babi ne. Malai cewa anhu radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Huraira, annahu qala, Abu Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sami'a rajulan, duk wanda ya ji wani mutum yanshudu dallatan, yana shelanta dabbar shi da ta ɓace, tunda asalin adalla shi ne dallatul ibili wa nahwiha, abin da ya ɓace maka na raƙumi ko abin da ya kama da wa nahwiha, da abin da ya kama da wannan ko. Amma tunda asalin nassin ya zo ne kan wannan, kamar yadda ya zo a riwayar da ke Muslim, wani mutum ya shigo masallaci yake cewa wa ya ganin mini jan raƙumi na da ya ɓata. An fahimci wannan? To amma ba a iyakance shi da dabbobi kawai, duk abin da ya ɓata naka, in aka shi mutum ya miƙe a masallaci yana shela wa ya ganin mini kaza, fali ya ƙul, to annabi ya ce ku ce mishi alaihi salatu wassalam, la raddaha Allahu alaika, kada Allah ya sa ka gan shi. Kuma da duk jama'a za su ɗaga murya ma da kana afdal. An fahimci wannan? Haka ya zo a riwayan nan ta Muslim, wani ya shigo ya ce wa ya ganin mini jan raƙumi, annabi ce kada Allah ya sa ka gan shi. In ya ji zahi ka ce kai haƙuri, hadisi ne haka annabi ya ce mu yi. Gobe ya ƙara. Yawa yanzu da wani zai shigo mu yi mai wannan, wani zai ce kai mutanen na akwai tsanani gare su, kai gaji mutum yana bakin cikin dabba ta ɓace. To ka ji karatun a yau ko? To gobe in mun yi wannan karatun kar ka tambaye ni. An fahimci wannan? Waɗannan umarni ne wa annabi ya ba da sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kun ji mai shela a masallaci to fal yaqul, kai da ka ji ka ce mishi la radda Allahu alaika, kada Allah ya maido maka abun nan da ya ɓace. Fa innal masajida lam tubna li hadha, masallaci ba a gina shi saboda wannan ba. Kana da shela, je ka gidan rediyo ko je ka gidan talbiji ko wani abun ka ya ɓace, je kai declaration a komisariya, amma masallaci ba wurin shelar kayan da suka ɓace ba ne. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan. To malamai na da wata tattaunawa, kai da kayanka suka ɓace haramun ne ka zo kai shela a masallaci ka ce waye ganin mini kaza saboda waɗannan hadisai. To amma shi wanda ya tsintuwa a masallaci ya halatta ya ce jama'a nawa ne ne wannan? Suna da bambanci ko ba su da? Suna da bambanci. Shi wancan kayan shi ne ya ɓace, maslahar kan shi da kan shi ce yake nema. Amma wannan da ya ce nawa ne ne wannan ya ɗaga yake tambaya, shi kuma ihsani ne yake yi. Shi yasa al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin sharhin shi na Bulughul Maram yake cewa wannan na biyu din ya halatta. An fahimta? Har yake ba da misali ya ce wani lokaci akan samu mutane sukan iya ratayewa a masallaci, wani ya manta agogon shi sai a rataye a masallaci musamman gaban alƙibla, ko wani ya manta wayar shi ko ya manta wani abu a rataye, ya manta carbi sai a rataye. To amma idan kai tsintuwar carbi za ka iya ɗaga ka ce nawa ne ne wannan? A? Barin gani akwai ta? Yawa babu su. To amma ga kiruruwa na kana gani. Wani lokaci haka mutane suke, idan kile ne sai a rataye, idan karta d'identité ce wani lokaci sai a Sai a rataye. To kaga in karta ne ko passport, ba za ka buɗe shi ba ta yadda hoton kuma zai bayyana. Ya zama an zo cikin masallaci kuma ana ga hoto, ka hana mutane sa wajen gyaran gira a rasa ido. An fahimta? Amma ni dai in na ga carbi wallahi ba zan yada ba.
Malam, an samu wanda ya yadda kuɗi amma bai ga su ba, ya kowa ya jiya.
Eh.
Sai ce nawa ne amma su
A in kuɗi ne ai ba za ka hito ka ce waye yadda kuɗi kaza ba. A za ka ce wanda ya yada kuɗi to ya zo ya gani, ko ka ba masu kula da masallaci, ladan misali, ga kuɗi kaza na yi tsintuwa, in ka ji mai tambaya a bashi. An fahimta? Idan lokacin shela ya huce, shekara ɗaya ne dama ya kai tsintuwa, to sai ka dawo, ladan a bara na baka kuɗi a nan. A fahimci wannan? An samu mai su ba a samu ba, to ba na abu yawa, sai ka je kai harkokinka. A komisari yanzu ana kai tsintuwa, ba ana koma a tambaya ina suke ko suke da more abunsu. Asali abin da annabi ya nuna, kamar yadda yake hadisin Bukhari, idan kai shela shekara guda cif ta cika, to annabi ya ce fastamti biha, kai da kai tsintuwar ka unhwana da abunka. A'a, ko a hanya ne kai tsintuwa dole ka shelanta. In kai ba za ka iya yin shelar ba, to sai a samu wanda ke wurin, sai a wakilta shi shela. An fahimci wannan? In wa'adi ya cika ka zo, ba a samu baka karɓi abunka. To in daga baya bayan ka kashe sai aka ga mai su, ka ce to wallahi ni dai na yi shela shekara ɗaya da shari'a ta ce ba mu ganka ba, amma kuma na cinye abuna. In kana so in biya ka kam zan biya. In ya ce ka biya, to dole ka biya. An fahimta? Amma waɗansu malamai sukan ce kai sadaka. Wannan kawai fatawa ce ta malamai, ba ta da nassi. Yawa, to kuma in ka yi sadakar kuma ya dawo za ka biya shi dama. To kenan kaga in baka tashi tana da ladar sadaka ba, kaga ai sai ka ashe abunka ka unhwana da shi. Wannan dai babi zai zo wanda malam zai bayani kan hukunce-hukuncen tsintuwa. To amma idan abu ne wanda baya da kima, kama abin da al'adance in ya haɗi jama'a ba su neman shi, wannan da ka tsince shi ko baka shi da bai komai. Inda annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa tsintuwar ɗan dabino, sai yake cewa in ba dan da yake tsoron ya kasance sadaka ce ko zakka ba da zai ci. Wannan zai nuna maka annabi bai da girman kai sallallahu alaihi wasallam. Dan dabino ne a ƙasa, amma yana ganin cewa me yana daga ina masu ina economist. Kaga wannan saboda kimanta arziki da kimanta dukiya da abinci, annabi ya so ya unwani da shi, ya ce amma yana tsoron kare zamanto a cikin sadaka yake. To da wannan malamai suke cewa idan abun baya da kima to ba laifi, kada kai unwani da shi kai tsaye. Malai ce wa anhu radiyallahu an, an karɓo daga shi Abu Hurairah dai har yanzu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza ra'aytum, ban shi ba, wa anhu Umar, eh na'am, an karɓo daga Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malan kace me? Ha? Zancen carbi? A ni ban yarda da carbi ba gaskiya, saboda kishiyar sunnar annabi ce alaihi salatu wasalam. Carbi wannan zaka sha ta ci karo da sunnar annabi alaihi salatu wasalam. Sabon karatu ko? Annabi da hannu yake yi alaihi salatu wasalam. To in ka aje hannu ka yi aiki da carbi, ka gaya min da sunnar wa ka yi aiki. An fahimci wannan? Shi carbi ko da bai da wani aibi duniya, sai ya raba ka da yi da hannu wanda shi ne sunnar annabi alaihi salatu wasalam, to wannan ya ishe shi aibi. To abin da mutane ke gani shi ne sai mutum ya ce me bacewa yake wajen lisahi, hudubar shaidan ce kawai. Sannan kuma da ɗora ma kai abin da shari'a ba ta ɗora ma ba. Misali, addu'o'i da zikirai da annabi yake iri biyu ne alayhi salatu wassalam. Akwai wanda annabi ya ba da lokaci da wuri da so nawa za a yi su. Kamar yanzu ya ce ma bayan sallah ka karanta subhanallah da alhamdulillah da Allahu akbar, kaga bayan salloli na farilla su 33. To wannan shi ake kilgawa, sai ka lisawa 1, 2, Sai 33. To amma haka kawai abinda kake ganin mutanen mu ke yi, wanda mutum yana cikin gari ko yana kasuwa ko yana zaune yana so ya yi tasbihi, ba wanda ya ce ka kilga. An fahimta? In dai dalili a wajenka shine wai ina so in kilga dubu nawa ne, ba wanda ya ce ka kilga. Mala'iku ba za su rage ma ba, Allah ba zai tauye ma lada, ba wanda ya ce ka kilga. An fahimci wannan? To sannan kuma hudubar shedanci, abin da ya sa nace muku hudubar shedanci, me yasa masu yi da hannu ba su bacewa? Ba ka bacewa, sabo ne kawai. To wajen lisahi da hannun ma za ka ga akwai kurakure da mutane suke. Akwai wanda haka ne ke sai ya ce to Allah ya maka uku uku dama haka, ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku. To shi ma wannan bai da dalili. Abin da ya zo a sunna, annabi kana yaqidu tasbiha, kulla tasbihi yake shine haka, subhanallah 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 subhanallah, an kai haka biyar shikenan. Kuma wanda ake yi bayan sallah, kana iya kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cikon 100 kai la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Ko kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai kai Allahu akbar kai 34 maimakon 33. Wannan kala ta biyu kenan. Kala ta uku, kana iya kai subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Kana subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10. Kana iya kai 25 biyar, 25 biyar, kai subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25, duk kana iya kai. An fahimta? Kana zaune ne a masallaci ko kuwa a'a in ka hita bisa hanya za ka dai su. An fahimci wannan? To wannan shine ya dace da sunna. To yanzu wanda ya yi wannan ma zoben nan, wai har ta kai da za a yi hirar ɗan siyasa wai don ya nuna mutane shi wa zakiri na Allah ne, sai gan shi a tele haka. Ko kuma 'yan mata, kwanan ba a ekol nake tambayar waɗansu, nake ce musu wai meye wannan, wai ya san wata istil duk wata wadda ka gani da tana riƙe da shi haka. Allah bai buƙatar ka nuna mutane kai. Ko kuma misali masu rataye carbi a cikin mota, wai mutum ya ce ko kai accident wai ana gane kai musulmi ne. Wani carbi ake gane kai musulmi ne? Abinda asalinta daga Buda ne. An fahimci wannan? Kawai ku bi sunna ku huta, ku bi sunna ku huta. Shi Sheikhul Islam din me hujjar shi? Ai ba Sheikhul Islam Allah ya turo muna ba. Kwanan bayan muna karatun Bukhari a nan, wata dattijiya Allah ya saka mata alheri kan niyyarta, ta ciko hannu da carbi, ta zo ta zumbuge muna nan. Ya ce baiwa Allah tana ganin ta yi ƙoƙari. Kawai kai da hannu shine sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Hadisi ne cikin sunan Abi Dawud cewa Annabi da hannu yake yin tasbihi. Kai ka san ko a ranka a matsayinka na musulmi, in aka ce gana Annabi gana wani, da Allah ne kamata ka ɗauka. Sannan ko da ina ƙilga ina ɓacewa, in ka ƙilga ka ɓace, ka ɗauki kan zatonka mafi rinjaye. In ka huce hasara kai, ba kai hasara ba, ba kai hasara ba. In karatun dai bai da daɗi kawai a haƙura. Wa anhu, an karɓo daga gare shi, shi wa Umar kenan ko Abu Huraira? Abu Huraira, tunda a can da ya ce wa anhu anna Umar, Abu Huraira ne. Wa anhu, an karɓo daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idza ra'aytum man yabi'u. Hawara yau a babin tasbihin na akwai kuskuren da mutane suke. Akwai wanda wani yare ne yake, baka san cananci ne ko tasbihi ba. Shi ne zaka yi mutum yana wannan ba tasbihi ba ne. Kai wani da ka gani ka san shahawa ne yake, ga mutum yana wani abu haka, wani zigzag yake haka, ko ga carbi ne cak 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 cak, kai ka san da jan nan na farko da jan na biyu bai kai a ce an karasa Allahu akbar har an daga ga wani ba. An fahimta? Wannan subsubiya ɗin nan ba tasbihi ba ne. Ka tsaya kai subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, kowane harafi ka gaishe shi yadda yake. Abu Hurairah annabi yake cewa, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza ra'aytum man yabi'u, in kun ga mai sayarwa a cikin masallaci, aw yabta'u, ko kuma mai saye, fil masjid, a masallaci, to fa qulu lahu, shi ma annabi ya ce ku gaya mishi cewa La arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya sa ma kasuwancinka albarka. Ku gaya mai yaji, in ya husata ku ce annabi ya ce a gaya, ka yi haƙuri da Allah, annabi ne ya ce a gai. Rawahu an-nasa'i, al-imam an-nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa Tirmizi, da al-imam Tirmidhi, wa hassanahu, kuma hadisi ne kyaukyawa. Saboda me? Qa'ida fa innal masajida lam tubna li hada, ba a gina masallaci dan ai kasuwanci ba. Da haka masu yin shabshab ɗin nan, mutum yana shabshab ya shigo masallaci ka ce wani dama ina son shabshab, turo min ta 100, haramun ne, la ya juz, sai ka hita waje. Sannan kuma malamai sun tattauna cewa idan aka yi kasuwancin cikin masallaci, na ɗaya babu shakku cewa haramun ne, amma saye da sayarwa ta yi ko ba ta yi ba? Waɗansu malamai suka ce al'aslu fin nahyi shine me yufidu tahrim, asuli a babin hani shine haramci. Sai suka ce annahyu kuma yaqtadi fasad, hani yana rosa abu. In an ce kada a yi aure iri kaza, to in an yi auren bai yi ba. Kada ku yi kasuwanci a masallaci, to saye da sayan bai yi ba, rusasshe ne, sai an koma an sake sabo. Amma da Allah na yi ko ba a yi? Ana yi. Ko irin masu baron nan, mutum ya turo baro ya shigo masallaci, amma kuma a cikin masallacin yana sayarwa, wannan duk bai dace ba. An fahimci wannan? Haraba ai hukuncin ta hukuncin masallaci ne asali. In za su yi sai su yi ta wajen masallaci, wajen harabar. Eh, wajen harabar. Duk da harabar masallaci ba dukkan hukunce-hukuncen take zama ɗaya da masallaci ba, amma dai babin tijara asuli a wajen masallaci ya kamata a ce an yi shi. Shi yasa za a iya yi shaguna su kalli wajen masallaci. Ya ce faƙulu la arbaha Allahu tijarataka, ku ce ba mutumin kada Allah ya sa mai albarka a kasuwancin shi. To kyauta a cikin masallaci ba? To kaga ita kyauta ai ba kasuwanci bace, ba harkar cin riba bace, cin riba na duniya. Shi yasa a masallaci mutum ya tashi ya nemi sadaka ka bashi, wannan baya da laifi. Ko kuwa a masallaci kuka haɗu kana bin mutum bashi, sai ka ce biya ni, wannan duk ba matsala bace, tunda yanzu ba yanzu ne ake ƙulla yarjejeniyar kasuwancin ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa jin mutane biyu suna ɗan jayayya a masallaci, ya rego ya ce lahiya, suna zancen bashi. Ɗaya ya ci kwalar wani ya sha kushe, ce yau dai ba za ka gusa nan ba sai ka bani kuɗi. Shi ne annabi ya ce ma mai bashin ya yi mishi haka, ya ce ka yahe mai rabi, ya ce ka kuma je ka nemo mai rabin shi. Shi ke zan rigimar ta mutu. Shi wannan da yake shi ke da haƙƙin kuɗi, to ta yiwu wancan baya da abin ya yi mai tsanani, shi yasa ya gagara biya. To sai annabi ya ce a tausaya mai, a yahe mai rabi. To kai kuma tun da an yahe ma rabi, to yanzu baka da ragowar uzuri, je ka nemo rabin mutane ka kawo. To wannan sai nuna cewa yin afuwa da neman bashi a cikin masallaci, annabi alaihi salatu wassalam, yin afuwa ba matsala bace, ka karɓi bashin ka a masallaci ba matsala bace. Haka ɗaurin aure shi ma ba matsala bace, tunda asali duk da ɗaurin aure aqdu ne, ɗauri ne, amma ba kasuwanci ba ne na kuɗi haka. An fahimta? Abinda shari'a ba ta da shi ba ne a ce ba a ɗaura aure in ba masallaci ba, to a nan sai zan babin bid'a, saboda an ɗaura aure da masallaci, amma ta kama buƙata ta sa an ɗaura aure a masallaci, wannan baya da iskali. Ha? Saye da sai suwa an ce an hana shi a masallaci mala, ba wani dogon tafsiri. Wa an Hakim bin Hizam, an karɓo daga Hakimu ɗan Hizam radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la tuqamul hududu, ba a tsayar da haddi fil masajid, cikin masallatayya, wala yustaqadu fiha, ba a tsayar da ramko a cikin masallaci, ramko na kisasi. Me alqawad? Shine mutum ya hoshe wani ijiya, sai a ce za a tsayar mai da kisasin nan, a zo da shi masallaci a kwakwale mai ijiya shi ma. Ko kuma wani ne ya yi sata, a ce a zo da shi masallaci a yanke mai hannu. To wannan shi ne abin da hadisin yake nufi. Rawahu Ahmad, ya rawaito shi, Abu Dawud da al-Imam Abu Dawud bi sanadin da'if, da isnadin da bai inganta ba. Malamai suka ce duk da wannan hadisi bai inganta ba, Amma bai gudana ba aikin Annabi alaihi salatu wassalam da aikin sahabbai cewa suna tsayar da haddi a masallaci, bai gudana ba a aikinsu. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa usiba Sa'dun yawm al-Khandaq, yawma al-Khandaq. Sa'ad an ji mishi a ranar yaƙin Khandaq. فضرب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم خيمة في المسجد. Sai Annabi ya sa aka yi wata 'yan runwa ko wata 'yan bukka a cikin masallaci, li ya'udahu min qaribin, dan ya rinka ziyartar shi a kusa-kusa. Sa'ad ɗin nan yana daga cikin manya-manyan sahabbai. Hadisi ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa babu mutumin da ya mutu sai da al'arshi ya girgiza sai Sa'ad. Wato mutum ne mai daraja da kwarjini, yana daga cikin jagorori da manyan mutanen kabilar Aus da ke Madina. Abin da ya faru a nan, daman Banu Quraiza suna da yarjejeniya ta alhilfu dawa da su Aus. To da Annabi ya zo alaihi salatu wassalam a garin Madina, aka yi yarjejeniya da Banu Quraiza, aka yi sulhu tsakanin su da Annabi alaihi salatu wassalam, ku zauna lahiya, ga sharuɗa kaza da kaza, ba ma taɓa ku, ba ku taɓa mu. To sai suka ci amanar wannan alƙawalin, suka warware alƙawalinsu. Wannan daman ɗabi'ar Yahuda ce, saba ma alƙawali. To shine da aka ci su da yaƙi, sai ana tattauna hukunci a kansu. Shine sai aka yi ittifaƙin cewa Annabi ya ce a kiranyo Sa'ad radiyallahu anhu ya zo ya tsayar da hukunci, ya yanke hukunci a kansu. To wata baiwa da Allah ya mishi, daman tun da Banu Quraiza suka saba ma alƙawalin nan, ya ce kada Allah ya kashe su bai ga ƙarshen su ba, kada shi ma Allah ya karɓi ran shi bai ga ƙarshen su ba. Shi yasa lokacin da aka ji mishi ɗin nan a yaƙin Khandaq, to sai ya zamanto jimuwar ba ta nan kwararar da jini, Allah ya riƙe mishi jinin saboda ya karɓi addu'ar shi. Shi ne yana zuwa sai Annabi ya ce mishi to ga waɗannan sun ce in ka musu hukunci sun yarda, da haka yanzu mun baka yuka da nama. Duk da mutane ne wanda a jahiliya akwai ittifaki tsakanin shi da su, akwai ƙawance na ƙabilu. Sai Annabi ya ce mishi duk hukuncin da ka yi shine za mu yi musu. Sai ya ce to a duba cikinsu duk wanda mayaƙi ne a kashe shi kawai, dukiyoyinsu kuma a karɓe su ganima, yaransu ƙanana kuma a riƙe su a matsayin bayi. Ya ce wannan shi ne hukuncin shi game da su. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mishi ka dace da daidai hukuncin da Allah ya hukunta game da su min fauqi sab'i samawat, min fauqi sab'i samawat, a can saman sama ta bakwai. Sai zaman to wannan ne aka zartar da su. To wannan qadiyyar tana karewa, jimuwar da sai ta fara kwararar da shi. To wannan sai zaman to shine sanadiyar ajalin shi. Amma kamin ya rasu a masallaci Annabi yasa aka yi mai bukka ko aka yi mishi runwa, saboda me? Liya'udahu min qarib, dan yana so ya zo ya duba lahiyar shi, rinka ziyartar shi a kusa. Da wannan malamai suka ce ba lahi da an yi masauki a masallaci ko an yi ɗaki ko bukka ko runwa, ko da waɗansu suna rayuwa a ciki, wannan baya da laifi. Kamar yanzu misali irin gwabraye da suke wa hijira ko suke zuwa karatu, to kaga ba cikin gidaje za a kai su a aje ba. A tsari na rayuwar musulunci, tuzurai zaratan kattin nan wanda ba su da aure bai kamata a aje su cikin gidaje ba. Da wani lokaci ɓanna suke, wani lokacin ma wani ya ƙoshi sai wanka da shace gemu da saka sabin kaya da fesa turare, daga nan sai wani matashi ta rena shi, shi wannan take so. To kaka ya ankara aikin asha ya riga ya gudana. To mu kwana akan wannan hadisi saboda ƙurewar lokaci. A darasi mai zuwa sai mu sake tashi akan shi insha Allah.